Hello lovelies, assalamu alaikum, da fata kowa na lafiya. To, barkanmu da Juma'a, Allah ya karba. Yau zance da nake da shi yana zuwa ga sisters na da brothers na. Aha, sisters na da brothers na, shi sa ku saurara. And whoever is coming across this video for the first time, my name is Sui, okay? Aha, and do well to share this video. If you are a young man, this video is for you. If you are a young lady, this video is for you. So, wani labari na ji, gaskiya ya dame ni sosai, kuma I feel it's time I talk about this thing. Okay, so the reason why I said if you are a young lady or if you are a young man, this video is for you because it's about relationship. Okay, kuma duniyan ga burin kowane mace ko burin kowane namiji ne wata rana ya yi aure, ya settle down. That's the wish of every young lady and every young man, is to settle down one day. And before we settle down, of course, it has to start with relationship. We all know that Islam forbids relationship. You understand? Kaman bin juna, addini ya haramta muna. Mu duka mun sani. Allah ya yafe muna. We know the normal procedures. We know hanyan da ya kamata mu bi. In miji kana neman mace ne, mace kuma in za ki aure, hanyan da ya kamata ki bi. Idan namiji ya zo neme ki, procedure da ya kamata ya bi. Mu duka mun san wannan, amma da yawanci ba mu bin kan wannan hanya, ba mu bin kan ka'idan da addini ya ajiye mana. Shi Allah ya yafe mu duka. I'm not perfect on that aspect, and I'm not going to sit here and behave like I'm perfect. You understand? Mu duka muna tunasar ma juna ne. There were some decisions we made in our lives, like back then. Yau mun ka zama kai tunani kana gan kamar kayi mistake. Allah ya yafe ma mu duka. Okay. And before I proceed to this video, this is my opinion, okay? And you are entitled to yours, and you can share your opinion also in the comment section. Yes. Like the Deen has always been preaching to us, do unto others as you want to be done to you. Abinda baka son a yi maka bangaren hanyar da bai dace ba, kar ka yi ma dan uwanka. Ko kuwa yanda kake ma kanka fatan alheri, ya kamata ka yi ma dan uwanka kuma the same fatan alheri. Shi yasa Allah ya sa mu gane. Wata dai ta kawo zancinta kaman ga abin da ya same ta, wai ita da wani samari ne suke nan, sun kai kaman shekara 5 suna bin juna. Amma cikin lokacin da suke tare, samarin bai taba complain kan halin da take cikin ba. To, wancan watan da ya wuce, samarin ne kawo mata zance kamar wai shi zai yi aure, amma iyayen shi sun ce kamar shi ba za su yarda ta ya aure ta ba, domin wai irinta daban, irin shi ma daban. Duba, irinta daban, irin shi daban, amma mu duka musulmai ne fa, ita musulma, shi kuma musulmi. Amma iyayen wai ba za su yarda shi ya aure ta ba domin irinta. Amma addini ya bari mun san kaman in mace ta tashi aure ko namiji ya tashi aure, abu farkon da ya kamata mai shi ya duba shine addini. Bayan addini, then you look at other subsequent things, you understand? Kuma addini ya bari mun gane kaman in bangaren aure kai ana aje kabilanci aside, but up to now dai yana happen. Allah ya sa mu duka mu gane, iyayenmu kuma Allah ya sa su gane. Bai kamata a ce kamar tribe mutum ya zama mishi hindrances in ya samu mace da yake son ya aure ba. Haka kuma mace kuma ta samu namijin da za ta aure, zai aure ta, bai kamata tribe nan ya zama hindrances ba. Aha, because maluma ana wa'azi kullum muna jin kaman a bar kawo issue kabilanci ko, I don't know if it's the right word I'm using, I will drop this kabilanci. Issue tribe, kamar wanga ba iri na bane kuma irin ga ba ta aure irin ga. Logically, somehow you can say, okay, because of language barrier. But yau muna da common languages da ko da ma mai shi ba tribe ka bane, ke da shi kuna iya ku yi me, ku communicate. Kamin in dai je gaba, macen da da ka ganta kamar kana son ta, ba tribe ka bane, amma kuna iya kana iya mata communication soyayya ta understand.
Ita kuma tana ta understand nufinka, ku sasanta, ku understand juna. So if yau ka ga mace kana son ka aure, she iyayenka wai domin abin ganta, tribe ta ba su yadda. One, addini, na san addini bai hana mace namiji auren mace ko mace auren namiji domin tribe ba. But ɓangaren understanding somehow ka fahimci, amma tun da dai namijin da na mace suna yin su understand junansu, wannan dai fine, if is a basic ground da za su ce kamar, okay, after looking at ABCD, macen ga dai na san timing da nake son aure ta. Provided kamar ana understand juna. Yau in parents nan sun ce kamar ba su yarda namiji ya aure mace ko mace ta aure namiji domin language barrier, to what are the language they are communicating with in that relationship? Ko kuwa da suka gan juna na wani language suke communicate, suke understand da juna? Sai sa jama'a, kuma kai namiji, in ka gan mace kana son, ka san kaman familin da ka fito ba za su approve maka macen ga based on her background, tribe ta, don Allah do your due diligence. Ka bari familin ka su san kaman ga wanda ka gani kake son, ga irinta. In ya yi musu, in bai musu ba, if that is you decide to take side with your family, ka bari su sani. Kuma ka bari mace, kar ka sa mace nan cikin wannan halin da ka bari ta soyayyanka ya shige ta, ko ya ma zan faɗi shi, bayan kun yi nisa cikin relationship, she ka zo ka ce mata wai iyayenka wai ba su yadda ka aure ta domin irinta. Wannan ka zalunce ta kenan. Ka zalunce ka. Kuma yau kai namiji, ke za ka yi aure. In kai ba kai ka stand kan feet ka, ka defend gidanka, mace da za ka kawo gidanka ba. She what kind of man will you be? Or what kind of husband will you be? Kan ban son dai in divert cikin maganan gan da nake yi. To ita da samarin nan suna nan kamar wai da su shekara 5 ke ga. I have something to say about the lady as well. Wai da su shekara 5 ke ga. She wancan watan da ya wuce samarin ne ya zo mata kamar wai zai yi aure, amma iyayen sun ce wai ba za su yadda ya aure ta ba domin wai irinta. Sai gaskiya abin ya dame ta sosai and she couldn't do anything about it. So they had to part ways. Amma samarin da ya ce kamar they can still be friends and all. Shi ta ce maka no, shi ta ce no. Tun da dai iyayenka ba su yadda ba, kai kuma ka saya kan after all these years, mujin da muka kai mu saya wajen nan. Gaskiya ita tana cikin damuwa, amma ta doki komi ta ba Allah. She bai jima ba da ya kawo mata wannan shawara, bai jima ba ta ji kamar ya yi aure. An aka daura aure, wai ya samu wata SS leaver, ta kare SS nawa kenan. Shi suka yi aure. Shi yasa tana nan ta dibiya, in ta dibiya picture kan status ta duka, he will be the first person to view that picture. He will be the first person to view her status. So there was one time, or like recent time, da ta post wani picture ta, she zo comment under picture na, but ita ba ta bother ba because ta san yanzu ba komi tsakanin su. She tana nan ta gamu da abokin shi. Shin cikin fira, oh ya dai gashi gashi kan. Amma wani kaza ya ga wai kin post abu kan status kin, da ya gani ya wani comment. Eh, shin yake tambayan ta kamar wai me ya comment? She ta ce kamar ita ta gan comment shi amma ba hankalinta wajen nan. Wai eh, but then she had to go back and check what he commented on. Wai like he commented hmm. Shi ta ce kaman she shi abokin ki ta mata ni sa abin da yasa ya ce hmm. Ta ce ai ta ba ta sani ba. To wai dressing da kika yi kika post ne shi yasa ya comment hmm. Amma saboda dressing akan gane shi bai aure ki ba. Ta ce ko abin da ya gaya maka kenan? Wai eh. Eh, tukuna abokin nan ke gaggaya mata, yake nunnuna mata wasu pictures. Ashe lokacin da suke nan tare, ya gaya mata kamar kowane dressing da za ta yi, ta send mishi picture tukunna. He has to approve of that dressing before. So if she could recount, kowane ranan da za ta yi shiri, tana aika ma samarin ga, tana take a picture of it, ta aika ma samarin ga ya ce kamar, oh, The picture is so cool. There wasn't a single day, ba wani ranar da ya taba ce kaman picture nan bai yi ba, dressing ta, sorry, bai yi ba. Bai taba complain mata kaman dressing ta bai, "Oh, wance, dressing da kike yin ga ban son kowa na abu haka na." Of course, mutum da in kuna nan tare ka gan macin da kake son ka aure ta tana cikin wani halin da baka so, in lalle lalle gaske kana son mai shi, ka draw attention mai shi kamar, "Wance, dressing gan da kike yi, I don't like it, ban so, shi yasa ki duba ki sake." Kai ka nuna mata wasu halayyar da za ta gan kamar, a'a, abin da nake yin ga samarin ga bai so, yasa bari me in dai ina son shi, ni kuma gaskiya na son ni da shi mu yi zama wata rana, bari me in sake. Amma wai bai taba complain ba. Wujin ne ke gaya mata, eh, abokin nan ke gaya mata, even picture ga dressing ga da kika yi, dressing ga da ga wanga duka yana ciki. She ce ko amma to ba ta ce komai ba. She ta kira abokin, ta kira shi samarin, ta ce mishi kaman, "To, ka ce mini kaman iyayenka wai ba za su yadda ka aure ni ba domin irina, tribe na. Amma ga zancen da nake jin abokinka ke gaya mini, wai ka ce wai domin shiri na, don dressing irin aka shi sa ne kai ba ka aure ni ba. Inda ake gaskiya, ni da ka mun san juna za mu shekara 5 ke ga, ko rana guda ba ka taba gaya mini kaman shirin da nake yi ba ka son bai yi maka ba." Shi sa aka ake zama da mutum. Kuma ina gaskiyar magana, auren da kai ko rashin ka aure ni yanzu, ina son sani domin shiri na ne ko dai domin abin da iyayenka suka faɗi? Domin shiri na ne ko domin abin da iyayenka suka faɗi? Shi sa maganganun nan dai yana nan da yawa, but ni point da nake son cire cikin ko abin da nake son faɗi ne. First, dan doki side abin macin. Isa if you are a young lady, sister, ki saurare ni sosai. In kina cikin relationship, namiji ya zo neme ki, addini ya nuna kaman ki bari ya yi me, ya je gidan yayanki. In ya gaske gaske na son ki da aure, ya je gidan yayanki, ya je yi me, ya je neme ki. Kuma kowane lokacin da zai zo ku yi, da za ku yi fira duka, ku make sure kamar akwai third person. Haka nan addini nan ya nuna. Amma yau mu mun doki son zuciya, muna yin abin da muke so. Fair enough. I'm not here to judge anyone. Aha. I'm not here to judge you based on your actions or the choices you make. Mu duka muka kai gaban Allah, inda fault mu yake, it will be made like bear to us. I'm not here to judge because muna jin kullum ana muna wazi. We decide to pick what the part that suits us. Ki na mace, kina tare da namiji, ya zo ya neme ki, maybe bai go through the right channel ba, ku duka kun yi me, kun dace ma juna. Duba, namijin da ke son ki zai aure ki, wallahi bai zama da ki ya fi shekara. Yes. Bai yi zama da ki ya fi shekara ko ya kai shekara. In the first 6 months, he knows that this is the kind of lady or woman I want to settle with. If he's really serious, within first 6 months to a year, of course, he will do the needful. Ya zo forward, ya yi abin da ya kamata ya yi. Shi yasa in kina tare da namiji, ya kamata ki san position da yake. Kuma mu try mu yi magana, ku try ku yi magana, ku ask questions. Namiji ya zo ya neme ki, tambaye shi, "What is your plan? Menene, me ke gabanka, me ya rayuwanka nan zuwa shekara ko nan zuwa watanni kaza? How do you see yourself? How do you see both of us? Ka zo kana so na ne just because kana so na, ko dai ka gan wani abu jikina ne ko wani sha'awa?" Domin gaskiya wani namiji ya zo ya ce miki yana son ki, da yawansu ba wai soyayya dai na ake son ki cikin zuciyar shi ba, ko kuwa ya gan kaman kina riƙe da wani potential da kin ya ki zama mishi mata, kin ya ki zama, kin ya ki kula mishi da gida.
Ya zo ya neme ki ba. No. Because ina son ki, I love you yanzu ya zama common. Ya zama common. Like, people say it without really understanding what it means. Shi yasa ya kamata ki mamacin, ki naki due diligence, ki san ki probe shi. Samarin ga son da yake so na, yana so na for what? To satisfy his desires. Ko dai yana da purpose, ga abin da yake so, ga inda yake, this is his vision, this is his goals. Does it align with mine? Do I see myself? Do I see a prospective husband in him? Do I see a prospective father in him? Ya kamata ku probe wanga duka, ki mai da hankali in mai shi na magana, kina saurare abin da yake faɗi. Kin iya ki pick from maganganun shi, halayen shi. If samarin ga nan zuwa gaba akwai future tsakanina da shi. Samarin ga nan zuwa gaba in ba wani future, tun da wuri ki drop shi. Ki drop shi. Kuma in kina cikin, in samari ya zo ya neme ki, kina cikin relationship, kar ki close your doors to just one person. Domin na mace an yi ki ne in a position to choose. Kar ki close doors ki one person. And I don't mean to say, don't misquote me. I don't mean to say kamar in yau wani ya zo ya neme ki, ki buɗe kafan ki ki bashi. Wani kuma ya zo ya neme ki, ki buɗe kafan ki ki bashi. No. No. The moment namiji ya zo neme ki, kuka fara kwana da juna, kin ga your sense of decision making, you lose it. And emotions ya take place. You lose your sense of decision making. Now you'll be acting based on your emotions. Shi yasa in namiji ya zo ya neme ki, tun da wuri ki san position shi, menene ra'ayin shi, menene manufan shi, yaya yake ganni. Kar ki sake jikinki ki bashi, domin the moment kin sake jikinki kin bashi, that is it. Because that is one of the things da yake push namiji ya ce kamar, this is the woman I want, or this is matan da nake so, and matan da nake son ta hayyafa min yara. This is the kind of matan da nake son in aure ta. Yau in bai san ki ba, yana sauri sauri, yana sauri sauri ya zo ya neme ki, yana sauri sauri ya yi abin da ya kamata ya yi ki zama matan shi. Amma the moment kin sake kanki kin bashi, me kuma zai pushing shi ya zo further, ya zo ya neme ki? Me kuma zai pushing shi ya zo ya sai miki daraja? Ba abin da zai pushing shi ya sai miki daraja. Sai dai Allah da Annabi. In mai tsoron Allah ne, ya zo ya yi the needful. Shi yasa ku try, ku iya ku kama kanku. Ku iya ku kama kanku. Yau kin gamu da namiji, ba ki sani ba yau da gobe mijinki ne ba mijinki ba ne, kin riga kin sake kanki. Kin zo kin gan kamar halin da ke tare da shi, ni da shi ba mu iya mu yi zama. Amma you kin decide kamar samarin ga ni da shi ba mu iya mu zama, relationship ga dai bai jin, na fita cikin relationship ga. By then kin riga kin sake kanki. Guda ya box nan kin tick guda kenan. Shi yasa in ba ki iya kamun kanki ba, how many men da ki sake kanki ki ba su kamin ki realize kamar ga namijin da nake so? Shi yasa sisters, a mai da hankali. Video ga yana so ya tsawo ba ko ban so ya yi tsawo ba. A mai da hankali. In kina tare da namiji, namiji zo neme ki, within the first 6 months, you should know where you are heading. At last, at long, at long, ko ya dan ce ma ne, ya yi tsawo kura within shekara, ki san position ki, ko kuwa ki san cikin abin da yake. In kika gan kaman bai da wani niyan settling, bai da serious, bai da wani plan, bai da wani vision, ki focus kan life ki. Ki focus kan life ki. Yau kina tare da miji, namiji, in ba ki sake kanki kin bashi ba, hankalinki na, it is clear to think, to, like, to take certain decisions. Kuma as at that time nan, idan ba ki close doors ki to just one person ba, whilst you are probing this, you are probing. I'm not saying this to make you a promiscuous, what is the word? Ki zama mace mai loose ba, or to make you a promiscuous person.
Sorry, wait, English, English no be your mate o. Ba ki sake kanki ki yi kanki na mace da take bin wanga, take bin wanga. No. Bari samarin ya understand kamar tun da dai ba ka kawo, ba ka biya sadaki na ba, my door is not closed to the other man. And that doesn't mean kaman ki sake kanki ki bashi. Namijin da ba ki sake kanki kin bashi ba, he knows who you are. But that's how he would value you. Shi sa sisters na mai da hankali. Two, kuma kullum, like, dress the way you want to be addressed. Dress the way you want to be addressed. If you would make an issue from what this young man said, kama it is because of your dressing. My sisters, dress the way you want to be addressed. Eh, kin young lady ne, kina da kamun kanki. Kina da abin da kike yi. You are a very serious person. You are responsible. But it doesn't end from there. Dress modestly. Dress the way you want to be addressed. This is the advice I give my teenage daughter. Look, dress yanda kike son mutum ya address ki. Dress in such a way that in kina among your colleagues, like, when they look at you, they can differentiate amongst your friends. And I tell her, "Look, look at me as an example. Do you see the way I dress when I want to go out? Well, yeah, that is how I want you to dress. Dress to cover yourself. Buy yourself some dignity, buy yourself some respect." Kamin wani namiji zo sai ya ce zai neme ki. From your presentation, ya san macen da ya zo ya sai gabanta wai zai ya neme ta, ya sani. Dress how you want to be addressed. Ana shiri a sake jiki, like, shi yasa namiji ya ganki ya zo ya neme ki, ba wai ya zo ya neme ki because of your potentials ko kuwa because of waɗansu qualities ne gan jikinki da, "Ah, I think this lady will be a good wife. I think this lady will be a good mother to my kids." No, but yadda kika dress nan, sha'awa ya kawo shi wujinki farko, ba wai yana son ki ba ne. Sha'awanki ya kawo shi wujinki farko, ba wai yana son ki ba ne. Shi yasa sisters na, ku duba dressing ku. Ku duba dressing ku. In da ku dress, now it is common mace ta dress ta leave cleavage, kirjinta duka na waje. Ta dress al'auranta duka na waje. Ku learn ku cover jikinku because that is part of what makes you a woman. In kina so a dressing ki with dignity, buy it for yourself. Dress how you want to be addressed. Na uku kuma, in kika gan namiji, there are three things you should assess in a man. Ki san kaman wanga namiji ga inda position shi yake, tun da wuri ki sallami kanki. So I'll make another video to share these three type of men or how to know this type of men, so to know where you fit, so that you don't make a fool out of yourself. Domin mata muna girma. Imagine 5 years, 5 years nta, 5 years nta, kin wasting shi. 5 years nki kin wasting shi on a one person. 5 years nki. I mean, it's all this while da kuke nan, kuna as what? Kina nan kina waste lokacinki as what? Shi yasa sisters na mai da hankali. Kan brothers na kuma, don Allah, in ka gan mace kana son, ka gan kamar families ka ba su yadda ka aure wata da ba ta zama irinka ba. Tun da wuri ka gan mace kana son, ka try ka san wani iri ne. In ka gan kamar irin da family ka, danginka ba su so, tun da wuri ka sallame ta. Kar ma ka je ka prove further kamar kana neman ta da aure da abin ga, domin terms kenan. Kar ka je ka waste ma wata time. Imagine 5 years of her time da ka take, hankali ka kwance ka je ka auri wata daban. Duba, abin da ba ku so a yi ma kanninku, kar ku yi ma kannin wasu.
Kar ku yi ma yayan wasu. Kai kuma ka san auren da ka yi ga zuriya da ka aje. Allah ya sa ka haifu yariya mace. Wani ya zo ya neme ta, ya bata mata wangan lokaci yanda ka bata ma diyan wani lokaci, yanda ka bata ma kanin wata lokaci, kanuwan wata lokaci, ya yi maka daɗi. Do unto others as you want to be done unto you. Kar ka waste mata lokaci. One, ka probe further, ka duba irinta da irina, family na ba su yarda. A'a, in ka san ba za ka iya ka convince parents ka kan wanga mace, ba za ka iya ka convince parents ka kamar a mace ga she's the woman I want, she's the one I want to settle with, and these are the qualities I have seen in her. If you can't defend her, then don Allah kar ka waste mata time, tun da wuri ka sallame ta. Kar ka waste mata time, tun da wuri ka sallame ta. Kuma iyayenmu mata, mata da maza, in yaranku samarunan ko yaranku maza na cikin relationship, kun sani. In kun san ba ku son wani iri, ku tun bari su san kaman irin ga, irin ga, irin ga ba mu son. Yasa in ka je ka neme mace, ka san irin da za ka je ka neme. Kuma mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Kaman in addini ya zo farko, addini na share komi. Addini na share komi. Shi yasa a ji tsoron Allah. Samari ya ga mace a dace, sai uwa ta zo ta ce ba ta so, based on wai ba wai other reasons ba, wai iri. I think it's not fair. To dai mace da namiji suna understand juna, don wani language suke communicate, suke understand da juna. Shi yasa in kai namiji in ba ka defend macen da kake son wajen iyayenka, kar ka waste mata lokaci. Ba ka son kai ma a yi ma sistanka abin da kake ma sistan wani, ko a yi ma diyanka abin da kake ma diyan wani. Abin da yasa na ce in kai namiji yau, ko da ma ba kai ba ne, in kai kuma namiji kana da sister, in ku try, maza in kuna da kannin mata, ku try ku find out cikin wani relationship suke, how long are they in that relationship? Because you know, when a man sees a woman and is interested in her, he is in love with her, he wants to settle with her, it doesn't take him more than 6 months or to 1 year. Ku zama da kanninku mata, ku yi musu magana. Ku zama ku try ku find out su da wa ke cikin relationship. Ku bi wannan samari ku san me, hey, menene ra'ayinka, me ke cikin hankalinka, me kake nema wajen kanuwa na? Ka bar mai shi ya sani. Idan ba ka yi ready kamar za ka aure ta ba, ko kuwa za ka bi the right channel ba, ka back off. Kar ka zama wani ya waste time kanuwanka ko yayanka, wani ya waste time diyanka. Because muna renon yara, kana renon diyanka. At some age, certain age, ka san kamar ba yanda za a yi, mai shi ya fita waje an neme shi. Try to be engaging your kids. Mai shi ya fita waje an neme shi. Ko kuwa this age ya kamata maybe yana cikin wani abu, ko ya aka yi dai, if you are observant of your kids, you will know kamar diya nan ga ko diya na mace ga ko diya na namijin ga. No, I think waɗansu halayen shi ya sake. Let me probe further, in ga me ke tafiya. We have to try to be engaging our kids. Kar ka waste ma wata mace lokacinta. And then later you come up with wani flimsy excuse, kamar wai iyayenka wai kaza, wai kaza, wani excuse unreasonable, untangible, because whatever, inda gaskiya gaskiya in kana son budurwanka, if it is her dressing, then it's not a problem. In fi sabilillahi kana son ta, domin yau in namiji ya gan mace yana son, namiji ke zuwa ya yi aure. Of course, in ita ma tana son ka gaskiya, wallahi ko me ka gaya mata ta yi, za ta yi. Did you try to talk her into considering maybe changing her style of dressing? Ka iya ka probe further, kamar wance yanda kike shiri ban so. Ka yi mata magana, in ba ta ji ne, akwai so many ways, ka yi fushi, ka gwada Ka gwada fushinka kan kana try ka correct ta. Idan ba ta ji ba ne, ka fita sha'aninta. Of course, in mace mai wayo ne, she will come back to her senses and she will listen to what you are saying. And in tana son ku yi zama, of course she will change, because mata, we can change, we can change to suit situations if muna so. Ka yi mata magana, amma tun da dai ba kai ya kai mata magana kamar wance dressing ki bai yi ba, ko kuwa yadda kike dressing gaskiya ni ban yando ke kin kai wajen yaye na kaza kaza kaza. Tankan kai ma from the very onset ba ka so ba so kake son ta ba. Ka neme ta ka waste mata lokaci, kuma ka neme ta ka ci mata ka abin ga darajanta, ka ba ta darajanta. Ce sa namiji ko maza, ku mai da hankali kuma ku ji tsoron Allah. Na sai nan ga video mun cross 30 minutes, so na sai nan ga. Shi sa brothers and sisters, a mai da hankali, a mai da hankali. We take things for granted. Abinda baka so ya ma kanuwanka yi, wallahi ka kai mana wani. We should be each other's keepers. Yau in yayanki na nan tare da wata, sometimes try to probe, try to probe. Try to probe tun da wuri. Kada mu waste ma juna lokaci. Kada mu waste ma juna lokaci. Don sisters na, to you especially, domin mata is like muna girma, the more muna girma, muna samun so many changes in our system. So many changes in our system. Isa kada ki zama wani namiji bata miki lokaci kan banza. Last last ya zo ya baki wani excuse da bai dokan hankali. Na ce in ki da namiji kuna nan, kada ki close doors ki to adam namiji, tun da dai wannan namiji bai biya sadakin ki ba, ba mijinki ba ne. Kuma ku iya ku try ku kama kanku, ku kama kanku, ku kama kanku, maza da matan duka. Ka san kamar na macen gan da kaje ka neme ta, you are not sure kamar ka aure ta, you are not sure kamar matanka ne, ta zama matanka. Don't try to touch her. Don't try to touch her. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Na sai nan ga. Allah ya kiyaye mu duka, ya kiyaye gidajenmu, ya kiyaye mazajenmu, ya kiyaye kanninmu da yayanninmu duka. Al'umma Allah duka Allah ya kiyaye. Kuma kowane decision da ka doki cikin duniyanka, ka san kaman yana da consequences, kuma Allah da ke bisan ga yana kallo. Wassalamu alaikum. Na gode sosai for making the time.